Jama'a, assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda, ga labaran Afirka a taƙaice. Har yanzu samun damar shiga yanar gizo ya kasance da wahala a ƙasar Habasha yayin da ƙasar ta shiga makonni na biyu da rufe yanar gizo a faɗin ƙasar. Hukumomi a Tunisia sun ce mutane biyu sun mutu sakamakon ambaliyar ruwan da ta janyo babbar hasara a yankin Tunis. Wata kotu a jamhuriyar Nijar ta yanke wa wani shugaban 'yan adawa hukuncin jeka gyara halinka na watanni 3 bayan da ya yi kiran a kifar da gwamnatin ƙasar.
C'est un grand jour. Vous avez vous-même.
Ƙasar Afirka ta Kudu ta fada cikin yanayin koma bayan tattalin arziki karo na farko tun shekarar 2009 bayan da tattalin arzikin ƙasar ya yi ƙasa a cikin watanni 4 na farkon shekarar.
It will be hard for us to afford the bills.
Wasu yara a birnin Cape Town a Afirka ta Kudu sun samu horo a kan faɗan karate. Ƙarshen labaran Afirka kenan, ku huta lafiya.